Wannan sirri da ake kallo, wato wallahi kawai na bayar da shi ne don Allah da Annabi, amma ba wai don abin da wani zai bani ko kuma wato na nemi wani abu a gun wani ba. Na bayar saboda 'yan uwa al'umman musulmai su yi amfani da shi domin su samu sauƙi a al'amurorinsu na rayuwa, musamman yadda ƙasarmu take. Abin da ake, za ka samu 1000, ka rubuta mai Allahu Samad, amma ka haɗa rubutun, sannan ka buɗe sadin. Idan ka buɗe sadin, sai ka saka sunanka a ciki da sunan mahaifiyanka, sai ka kulle sadin. Yawwa, bayan ka kulle, sai ka samu gishiri da zuma, sai ka zuzzuba a kan rubutun ɗin, sai ka yi niyya: Allah, ina roƙonka, Allah ka buɗe mini arzikina, ka sa a rayuwana, rayuwana yayi daɗi. Allah ka sa rayuwana yayi daɗi. Allah ka sa duk daɗin duniya kowane iri ne na nema, Allah ka hore min shi cikin sauƙi. Yawwa, ka kawo zuma ka zuba, sai ka ce: Allah, ina roƙonka ya Allah, Allah ka sa duk daɗi, duk zaƙi da yake cikin duniya na ɗanɗano zaƙi, Allah ka sa kar ya mini wahala, kar ya fi ƙarfina. Kuma rubuta wannan Allahu Samad da kai akan kuɗi, shi ma ka yi niyya: Allah ka sa wannan kuɗi shine wato abin da ake tasrifin rayuwa da shi a wannan lokaci namu na lokacin da muka zo duniya. Allah, ina roƙonka ka sa wannan kuɗi da na rubuta sunanka Allahu Samad, Allah ka sa wannan kuɗi kar ya min wahala a rayuwana. Allah, duk buƙata na ya tashi kuɗi in samu na biya, ka yi niyyanka. Yawwa, to bayan ka zuzzuba su kuma ka rubuta sunanka da mahaifiya, ka kulle sadin, to sai ka samu ruwan gora ko faro ko wani ruwa haka, sai ka ɗan ɗauki kuɗin ka nannaɗe shi, ka nannaɗe shi, sai ka saka a cikin faron, a cikin ruwan goran. Idan ka saka shi a cikin ruwan gora, sai wato ka ainihin sake zuba gishiri a cikin ruwan, ka sake zuba zuma a cikin ruwan, sannan ka sake yin niyya sosai, ka yi addu'o'i sosai, sai ka tofa a cikin ruwan goran ɗin, sai ka kulle, sai ka kai ɗakinka ka ajiye. Shikenan, kullum sai kana wurdin wato ya hayyu ya, kana wurdin ya hayyu ya qayyumu Allahu samad, ya hayyu ya qayyumu Allahu samad. Adadin amwalid duniya shine 1000 da ɗari dubu, afuwa, 174, 174 kullum adadin amwalid duniya kenan. Za ka ce ya hayyu ya qayyumu Allahu samad, ya hayyu ya qayyumu Allahu samad, 174 shine adadin amwalid duniya. To in dai kana wannan aiki, kana wannan wurdi, to za ka ga sauƙi da sauƙin al'amurori a rayuwanka. Sannan idan wata ɗaya ta yi, ka yi lissafi, wata ɗaya ta yi cif, sai ka zuba ruwan a roba ko wani abu, ka je ka yi wanka da shi, kuɗin kuma ka bayar sadaka, sai ka sake haɗa sabo. To wannan ka riƙe shi, insha Allahu ta'ala ba za ka ga ƙunci da tsanani a rayuwanka ba. Kuma wannan yana da kyau, duk wanda suke cikin matsala na ƙunci da damuwa, su shi ya kamata su yi wannan aiki na ƙuncin rayuwa, insha Allahu ta'ala. Sai a mana sharing da liking. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.